Biyan buƙata, ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service, a ko ina kake za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam, yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci, idan ka zo, muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'an nan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24, saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci, duk ofisoshinmu, ba mu da ofis a ƙasan bene sai saman bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Albishirinku al'umma, ga wata muhimmiyar sanarwa. Katafaren kamfanin sai da atamfofi, yadudduka, lace material kala iri daban-daban na 'yan birni 'yan kwalisa, wato Jajumaji Investment.
Sun shirya muku gagarumar garaɓasa irin ta farko, ma'ana Ramadan Bonanza. Za ku iya cin kyaututtuka kamar haka, irin su fridge, plasma da cylinder gas da kuma yadiddika da atamfofi da dai sauransu.
Ga mai son shiga tsarin gasar, da farko zai tura 10,000,
Duk wanda ya zo a gaba ta farko ko ta 100 ko ta 200 ko kuma ta 1000 ko ta 2000, tabbas zai ci wannan gasar.
Ga wanda suke a wajen Najeriya kuwa, za a tura musu a duk inda suke a faɗin duniya.
Tambayoyi kawai za a yi a ci wannan garaɓasa kai tsaye.
Gurin za ku shiga ta wannan namba kamar haka: 08036877416.
Ko kuma 08031823886. Wannan lambobin su ne za ku shiga group WhatsApp ku ji ƙarin bayani dalla-dalla.
Ku ji yaushe za a sa kuɗin kuma da yanda gasar za ta kasance. Kar dai ku sake wannan gwaggwaɓar garaɓasa ta wuce ku.
Mina, kin san me yasa na ce miki ina son ganin ki, ina so mi magana?
Sai ka faɗa.
So nake duk wata adawa da ke tsakanina da ki da wani gilli mu ajiye shi a gefe, mu fahimci juna.
Kai kana tunanin wai za ni sasanta da kai? Ai har gaban abada ba zan taɓa sasantawa da kai ba. Sannan kuma adawa da kai yanzu na sa hannu. Dan ba zan taɓa bari ka cuci 'yar uwata Ladidi ba.
Mina, ke fa baki san komai akan al'amarin Ladidi ba. In kika ɓata min plan, ba ni kaɗai kika ɓata ba. Hatta 'yar uwarki ya shafa.
Me kake nufi?
Akwai wata hamshakiyar mata, sunanta Hajiya Sarayya. Tana da mummunan ƙuduri akan Ladidi, kuma ke ba za ki iya fafatawa da ita ba. Ni zan iya fafatawa da ita.
Ka san ko wace ce Ladidi? Ladidi ko nan da cikin gari ba ta fita. Idan ka ganta a ƙofar gida, wallahi sai da dalili. Me kuma haɗa ta da Hajiya Surayya?
Wannan ne ya nuna baki san wace ce Ladidi ba. Kawai dai kina tare da ita. Dan Allah, Mina, ki bar ni in yi abin da ya dace a lokacin da ya dace akan Ladidi.
Ok. Wannan shine dalilin da yasa ka dawo min da naira miliyan 20 ɗina, sannan kuma ka kira mahaifina ka haɗa ni da shi, ya kira ni akan dole sai na bar garin nan don ka zo ka cimma ƙudurinka a cikin garin nan? Oh, na gane nufinka yanzu. Wato in tafi in barka ka yi abin da kake so a cikin garin nan, saboda ai babu wanda isan ka sai ni, ko?
Ba abin da nake so zan yi ba. Abin da ya dace nake so in yi. Na tabbata ko ki ba za ki so wani mummunan abu ya sami 'yar uwarki ba, ko?
Diji, ba fa taimakon Ladidi za ka yi ba, akwai dai wani gagarumin abin da kake so ka samu a cikin garin nan.
Mina, me zan samu kenan?
Wallahi ban sani ba, amma dai ni na tabbatar ko menene ya fi naira miliyan 20.
Shikenan, tunda abin da kike zato kenan.
Diji, ba fa zato nake yi ba, na san ka farin sani. Ka cuce ni sau biyu, na ukun ba zan taɓa bari a yi shi ba.
Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Hello?
Hello?
Kina ina ne?
Ina kusa da gida.
Kin kira shi a waya? Kin tabbatar da gaske yake ba ƙarya yake yi ba kuwa?
Eh, na kira shi kafin in fito daga gida, kuma ya gaya min inda yake don ya tura min address ɗin ma.
Ki je ki gani. Ni ina son a wannan karan ki tabbatar min da kin gan shi ido da ido.
Abin da nake ta ƙoƙarin yi kenan.
Shikenan. Ko me ake ciki, kira ni a waya ki sanar da ni.
To anti.
Sai na ji ki.
Ke ce barauniyar gwal ɗin Hajiya?
Barauniya kuma malam? Ni ba barauniya ba ce wallahi, hanya kawai ta biyo ta, ni dan wani gida ma nake nema.
Ƙarya kike munafuka. Allah ya tona miki asiri. Ai na ga lokacin da kika fito da gudu daga gidan Alhajin.
Wani alhajin malam? Wallahi ni kar ka min sharri, ni ba ni bace, wani gida nake nema.
Za ki san baki bace. Idan na yi ihu na tara miki mutane, aka zo aka ritsa ki, aka kai ki gurin hukuma, a nan za ki biya ni.
Wallahi ni ba barauniya bace.
Jama'a, ku taimaka don girman Allah, ga barauniya jama'a, jama'a da Allah ku taimaka mana, ku taimaka mana, Allah ku to.
Inna lillahi wa inna Wallahi ba ni
Za ki ga hauka, ba ni ke magana ba. Ku zo, ku zo don Allah, dan Allah ku to. Yo jama'a, ku to don girman Allah, dan Allah ku to, wallahi ku to.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ita ce wannan ko?
Ita ce nan ta sace gwal ɗin Hajiya.
Wallahi ni ba barauniya.
Rufe mana baki ko wannan make ki.
Ai na ganki daman da ido na, na ganki kin fito daga can kina magana, dan ma ka miki wannan a makogwaro yanzu.
Sai ta yi musun hakan za a dake ta.
Me ake da barawo? Ni wallahi da za ku ban dama in buga mata a karkarin ta kowa ya wuce.
Na shiga uku, wayyo Allah, na shiga uku.
Ai ba kin shiga uku ba, za ki shiga mai tamma idan har baki fito da gwal ɗin Hajiya ba.
Jiba ta sumumi sumumi kamar ba za ta yi ba.
Wallahi ba ni bace.
Dalla mu zaki wa taurin kai? Na ganki sanda kika fito sumimi sumimi daga gidan Alaji. Kina fita Hajiya ta nemi sarƙar gwal ɗinta ta rasa, ke kika ɗauka, ke kika fito daga gidan banza mara kunya mara mutunci. Kin ɓata wayanki wallahi.
Tunda za ki mana taurin kai, kin ce ke ba barauniya ba ce. To yanzu zan yi maganin ki, zan fito da wayata ne miki bidiyo. Kowa ya gani a duniyar nan.
Kwarai da gaske.
Dan girman Allah ka tausaya min, wallahi ni ba barauniya bace.
Ni da za ku ban dama buga mata a karkarin ta ko ta mutu ko.
A da Tsaya man, yanzu zan miki bidiyo. Gashi. To jama'a, wannan ita ce barauniyar da ta saci gwal ɗin Hajiya a jiyar muka kama ta, kun ganta.
Haska fuskar ta kowa ya
Ga ta nan kowa ya gani. Kun gani ko? Ko ki faɗi mai kika ɗauka, ko kuma a nan gurin mu kashe ki, kowa ya tafiya sana soje barki. Ki faɗa ke ce kika saci gwal ɗin Hajiya, idan kuma kin ki za mu kashe ki a nan.
Ni ce na ɗauki gwal ɗin Hajiya.
To jama'a, kun je ji da kunnenta ta faɗa da bakinta, kuma kun ji da kunnenku, ita ce ta saci gwal ɗin Hajiya. To jama'a, kun ga fuskarta.
Dan Allah ku rufa min asiri, kar ku yaɗa wannan abun ku ɓata min suna.
Ba kya so a ɓata miki suna?
Eh, ba na so a ɓata min suna, dan Allah ku rufa min asiri.
Kun san ya za a yi? Ku haƙura. Kawai ku je.
Ok, mu je.
Ku je, zan yi magana da ita. Ku je.
Duk ma da yadda ake ciki kawai ka kira.
Ba damuwa, ku je kawai, kar ku damu. Ba matsala kawai. Ke, kina so a kashe wannan maganar, a goge wannan bidiyon naki?
Eh wallahi, dan Allah ka taimaka min, wallahi ni ba barauniya bace.
Yanzu akwai wanda zan kirawo, za ku yi magana da ke da shi. Mai gida, barka ne. Yauwa, ga ta nan za ku yi magana da ita yanzu.
Hello.
Basma 'yan leƙen asiri, na ji an ce kin faɗa hannun 'yan kwamiti ko?
Waye kai?
Sunana DG ɗan gwamna.
Dama kai ne?
To dawa kike tunani? Kin ɗauka abu ne mai sauƙi a aje min tarko in fada?
Dama kai ne ka sa aka yi min wannan ƙazafin?
Abin da ya faru ba ƙazafi ba ne ba. Amma abin da zai faru da ke nan gaba shine babban ƙazafi. In har baki abin da na saki ba.
Naji, me kake so na yi?
Ki buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni, Basma. Idan su Hajiya Laila sun tambaye ki, sun ce miki ina gari ko bana gari, to ki tabbatar musu ina gari, ban je ko ina ba. Hasali ma mun haɗu da ke, kin gani ido da ido.
Mutumina, har yanzu fa kaga ta ki fitowa.
Za ta fito. Ka sani ma ko tsaraba take ƙoƙarin ɗebo ma.
Tsaraba? To kai ƙauye wace tsaraba za ka kawo banda kara?
Haba. Wa alaikum salam.
Na same ku lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Lalle Mina ƙauye nan ya karɓe ki gaskiya. Kin ga yadda kika fresh kuwa?
Haba Alhaji, kai dai kawai ka ce ƙauyen nan ya rikita ni, amma ka duba yadda na yi baki na lalace ga baki ɗaya na rami.
A'a. Gaskiya dai ake magana, ba wani magana baki. Kin ga yadda kike walwali kuwa?
Ai na san dama abin da zaka ce kenan, ko ba haka ba, Bigi?
A wannan ai batun ku ne, ina ni na sa baki ciki ko?
To shikenan, yanzu dai abin da za a yi, ku zo mu je mu tattauna abin da ya kawo mu.
To shikenan, ya kamata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Basma, abin da ya faru da ke kenan yau?
Wallahi Asiya, nake gaya miki, tun da nake ban taɓa shiga tashin hankali irin na yau ba.
Ai ke ma Basma, wallahi da laifinki.
Kamar ya laifina, Asiya? Amin sharri ki ce laifina?
Dan me ki da biya wa mutum haka kawai bai ji ba bai gani ba?
Asiya kenan, kin san halin anti, idan ta sa ni abu na ƙi, wallahi ji take kamar za ta halaka ni.
To antin haifar ki tai? Ai ba haihuwar ki tai ba. Dole ne sai kin yi mata abu?
Yanzu dai duk ba wannan ba, Asiya, me abin yi?
Shawara ɗaya zan baki, tun wuri ki fita daga harkar ɗan gwamnan nan. Ki daina bibiyar sa, in ba haka ba za ki jefa kanki ga halaka. Kina zaman zaman ki, wata ran za ki tsinci bidiyon ki a inda baki taɓa tsammani ba, kuma ƙarshe aure ya zo ya gagare ki.
Ai yanzu na tura Basma na ce ta je ta same shi ta tabbatar min da cewa yana nan ko baya nan.
Ya Surayya, haka kika faɗa min, amma bari ta zo mu je mu ji ya ake ciki.
Basma za ta iso yanzun nan. Za ta kawo min rahoton abin da muka tura ta. Kin ga kenan ina ga alamu kamar muna da nasara.
To Hajiya Surayya, Allah ya sa haka.
Ya ma sa insha Allahu. Za ki ji labari mai daɗi. To ba damuwa, sai kin ji ni.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta ƙware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gambo Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau, waye sha shi bai tashi ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gamba a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa, har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin, da kansa yake siyo kayan gwaji, ya ja jinin ka, ya rubuta, ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku, za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an sami ma ake sani. Bayan maganin HIV da ne maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin Zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa ya fitsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya amfani da shi, maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri. Maganin mu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin. Idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adres ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
Da ikon Allah, Magaji ɗan Magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Da ɗan Magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan Magaja a gaishe.
Alhamdulillah, muna kara godewa Allah Maɗaukakin Sarki akan irin nasarar da yake bamu wajen warkar da masu fama da cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, cikin ikon Allah, cibiyar Sha'aban, Allah ya ba mu baiwar da za mu baka magani za ka warke cikin kankanin lokaci. Hakanan kuma cibiyarmu ta shahara wajen ba da maganin istimna'i. Istimna'i wato masturbation, wasa da al'aura, hakan yana haifar da matsaloli ne kusan guda 20 a jikin ɗan adam. Ga kaɗan daga cikin irin matsaloli da yake haifarwa. Akwai matsala ta kankancewar gaba, matsalar rashin haihuwa wato low sperm count, rashin ƙarfi, saurin inzali, ciwon baya, yawan mantuwa da yawan kasala. Su ne kaɗan daga cikin irin illolin da yake haifarwa ga jikin ɗan adam. Hakanan kuma muna da ingantaccen maganin ciwon hanta wato hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin ta wanda ake warkewa zuwa kwana 20 kacal cikin yardan Allah. Cibiyar Sha'aban muna da ingantattun magunguna da ya kama da ciwon suga da kuma ciwon hawan jini da kuma ciwon koda da dai matsala ta farfadiya ko kuma matsalar iska, sammu, ko kuma mata da suke bukatan haihuwa suka rasa haihuwa wajen matsalar fibroid. Duka muna da ingantaccen maganin sa wanda muke bayarwa kuma a warke. Masu fama da matsalar istimna'i wato masturbation, muna da magani ta musamman wanda muka haɗa ta wanda muke kiranta da masturbation smooth. Cikin ikon Allah, wannan magani da muke bayarwa na masturbation smooth, idan kuka yi amfani da ita, takan warkar da dukkanin cututtukan nan baki ɗaya. Cibiyarmu tana da ofisoshi kusan guda biyu a faɗin Najeriya, kuma muna iya aika maganinmu zuwa duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin yardan Allah. Za ku iya tuntuɓar mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 11, ko kuma cikin garin Kano, Zoo Road, ƙarshen gadon dangi, SKY Plaza, a shago mai namba 70 a saman Beni. Cibiyar Sha'aban da Allah muka dogara a koda yaushe wajen warkar da cututtukan da yake damu.
Basma.
Na'am anti.
Ya na gankin da kamar mara lafiya. Me ya faru da ke?
Lafiya lau, kawai dai ba na jin daɗi ne.
Kin tabbata kuwa? To yaya abin da na sa ki na aike ki, kin tabbatar kin ga ɗan gwamna yana gari ko baya nan? Kin yi shiru, ki bani amsa. Basma, na tambaye ki kin yi shiru. Kin haɗu da shi ko kuwa?
Eh anti, na je mun haɗu da shi, har ma mun yi magana da shi.
Amma yadda kika lura da shi, yana shirye-shiryen barin garin nan ko akwai wani abu da yake ƙoƙarin yi mai kama da haka? Ina son duk yadda kika gan shi ki faɗa min.
Eh, na je na tambaye shi ma ina yake shirin zuwa, ya ce min shi bai zuwa ko ina yanzu.
Shi yasa nake kwantarwa da Hajiya Surayya da hankali. Saboda na san ɗan gwamna ya aje makaman yaƙinsa. Mun yi galaba a kan shi. Kuma na san in ta samu labarin nan za ta ji daɗi.
Tun kafin na dawo daga ƙauye dama na kira ku na ce don Allah ku zama cikin shiri domin ina da wani gagarumin aiki da nake so mu yi tare da ku.
Haka ne, muna jinki.
Na haɗu da ɗan gwamna a ƙauyenmu kuma na yi mamakin ganinsa domin na san ba shi da kowa a cikin ƙauyen. Hasali ma sana'ar dambe ce ta kai shi.
Damba kuma?
Ƙwarai kuwa.
Me ya haɗa Ɗahiru da wani dambe? A'a, anya kin duba da ke ko shi ke gani?
Diji na gani. Wallahi ɗan gwamna na gani saboda da idona na gan shi har mun yi magana da shi.
Kai, amma wannan abin da mamaki fa.
Wannan ba abin mamaki ba ne, ku ne ba ku san shi ba amma ni na san shi. Wannan gayan zai iya rikidewa ya yi duk abin da yake so. Dan ba a garinmu yana da matuƙar muhimmanci. Domin duk wanda ya shiga garin da niyyar zai yi dambe ana ɗaukar shi da daraja.
Amma me ya kai shi ƙauyen? Kuma me ya kai shi harkokin yin dambe? Duk irin harkokin kuɗaɗen da na san yana yi, ya rasa abin da zai sai dai dambe. Amma sanin da na yau ɗan gwamna, idan daraja yake nema, akwai harkoki da yawa da zai iya yi ba sai ya zama ɗan dambe ba.
Ni ma na yi irin wannan nazarin da kake yi, amma daga bisani na fara gano bakin zaren.
Amma ta wace hanya kenan?
Ta hanyar Ladidi.
Ladidi? Wace ce Ladidi?
Ladidi ta kaɗai ce tsaninmu. Ta nan ne za mu sami yadda za mu cimma burinmu wajen tarwatsa shirin Hajiya Sarayya da Hajiya Laila.
To bari ka ji na gaya ma, idan dai Mina tana garin nan, to wallahi ba za mu taɓa samun nasara ba. Har in dai kuwa muna neman mu samu nasara, to sai Mina ta bar garin nan. Sannan ma za mu samu nasara.
A halin yanzu Mina ba ta cikin matsalar mu, saboda na shawo kanta, na je mun zauna mun yi magana ta yadda za ta bar garin nan. Ta haka ne za mu samu damar yadda za mu shawo kan Ladidi nan take.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna.
Ɗan gwamna yana son ya kulla alaƙa da Ladidi, amma ban san me yake nema a gurinta ba. Amma dai tabbas matuƙar ina zaune a ƙauyen ban tafi ba, ba zai taɓa cimma burinsa ba. Saboda ya fi so ya aiwatar da abin da yake so idan bana nan.
Akwai abin da ban yadda da shi ba dangane da Mina.
Menene shi?
Amma fa a yadda Mina take adawa da kai, abu ne mai wahala ka iya shawo kanta.
Na yi zaton haka. Na ɗauka sai an kai ruwa rana, ka gane, kafin ta bar garin nan.
Idan haka ne, me yasa za ta tafi cikin sauƙi bayan ta san abin da muke yi, muna yi ne domin mu samu kuɗi?
Ta lalata mana saboda ita kanta ba ta san me nake shirin yi ba. Ta kauce ta bani wuri ne kawai saboda ta gane me nake shirin aiwatarwa.
Kin ji ko Lari? Na san yarinyar nan tana da shegen wayo, shi yasa nake gaya miki.
Na bar garin ne domin in ba shi dama don ya aiwatar da abin da ya je yi.
To amma yanzu ke da kike nan, ta ya kika san me yake shiri?
Bigi kenan. Har ka manta wace ce ni? Ai ban baro garin ba sai da na tabbatar da na ajiye ɗan leƙen asirin da zai rinƙa gane min ɗan gwamna duk abubuwan da yake yi.
Ke ma kin ɗauki salonsa kenan. Baki baro garin ba sai da kika samu ɗan leƙen asiri.
Haka ne. Amma wannan mace ce.
Wace ita?
Sunanta Razika. Amma a cikin ƙauyen take kuma wayayya ce sosai.
To amma ke da kika ce jiya kika gano abin da ɗan gwamna yake shirin yi, ta yaya kika same ta?
Dama na daɗe da saninta. Sannan ina cikin garin ita take zuwa take min wankin kayana. Sai kuma idan na rasa abu ita za ta fita cikin garin ta je ta nemo min duk wani abu da nake so.
Idan na fahimce ki, kafin ki taho kenan kika haɗu da ita ko? Sai kika faɗa mata dukkanin abubuwan da ke so ta miki.
Haka ne. Bayan na yi sallama da Ladidi, sai na garzaya gurin Razika. Domin ba na son Ladidi ta san abubuwan da nake shirin aikatawa da ni da Razika a cikin garin. Razika, yau zan koma gida.
Mina, me yasa zaki tafi? Ki bari ki dan ƙara kwana 2 mana.
Ko yau, ko gobe, ko jibi dole sai na koma gida Razika. Dan tun jiya ma mahaifina ya so in koma gida kuma na je tashan ne babu mota shi yasa ma na dawo.
To amma ke da kika ce min zaki wajen wata 5 a garin nan?
Wasa nake miki. Ba zan taɓa iya kawai wannan lokacin da na ɗauka a garin nan ba. Kin san dalilin da yasa na janyo ki gurin nan?
A'a, me ya faru?
Ina son zan baki wani aiki ne, amma dan Allah Razika ya kasance sirri daga ni sai ke. Ba na son kowa ya ji.
To shikenan, gaya min ba wanda zai ji.
Na yarda da Razika a duk faɗin ƙauyen nan, kuma na tabbatar ba za ta taɓa cin amanata ba.
Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra
ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research Na kimiyya. Sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki, za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar, ya ciko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama. Kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta, a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka, za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya, ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Alamin Islamic Center, kuje tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum. Sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al'amin Islamic Medicine. Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Musamman maganinmu Masturbation Flush Out. Wannan magani yana magance lalura ne ga wanda ya aikata istimina'i, wato wasa da hannu don biyan buƙata. Yana fama da matsaloli irin su kankancewan gaba, fitan faruruwa, rashin sha'awa, tsinkewar maniyi, kurajen gaba, kai hatta ma da rashin haihuwa. Ana amfani da shi ne tsawon sati 2 da kwana 3.
Ina 'yan uwana mata wanda ciwon sanyi ya daɗe yana damun ku, fitar farin ruwa, rikicewar al'ada, jin zafi lokacin kwanciya, ciwon mara, ku zo ku wannan cibiya ta tanadar muku da ingantaccen maganin ciwon sanyi.
Wannan cibiyar tamu bata tsaya nan ba, ta tanadar muku maganin HIV. Haƙiƙa cutar HIV ba ta da magani ga wanda suka yadda babu maganinta, amma cutar HIV tana da magani. Wannan magani za a yi amfani da shi tsawon wata 2 da kwana 3. In Allah ya yarda za ka samu biyan buƙata, ka warke daga ciwon HIV ga baki ɗayansa. Ina masu fama da matsalar jinnu ko sihiri, yawan faɗuwan gaba, ɓacin rai, firgici, wani za ka ga yana yawan mafarke-mafarke, jinnu yana haifar da irin wannan matsala. Ina masu fama da matsalar hawan jini, ciwon koda, sikila, hanta, hepatitis B ne da kai, C ne, A ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magungunan da za ku yi amfani da su. A Kano muna nan a Na'ibawa, Zaria Road, a Plaza, opposite Taj Bank. A birnin Kebbi muna nan a rafin Atiku, Royal Plaza, kusa da majalisa, shago mai namba 11. Ina mutanen Nijar? Muna nan a Niamey, Zandar, Maradi da kuma Agadas. Mutanen Libya za ku iya samun wakilanmu a Tripoli da Misirata da birnin Sabaha. Ina mutanen Ghana? Za ku iya samun mu a Accra. Mutanen Kamaru za ku iya samun mu a Duwala. Wannan cibiya Za ta aika maka magani a duk inda kake a faɗin duniya.
Assalamu alaikum, sunana Salisu Opera.
Sunana Abdulsalam Said.
Sunana Yasir, wanda kuka fi sani da GMB.
Sunana Muhammad Salim Hassan.
Sunana Ibrahim Said, wanda aka fi sani da Ibrahim S. Gombawa.
Ta ina kuke samun data mai sauƙi da kuke amfani da ita a cikin wayoyin hannunku?
A ina kuke samun recharge card da kuke amfani da shi a wayoyinku?
Ta yaya kuke biyan NEPA bill a gidajenku?
Ina kuke samun scratch card domin duba result ɗin WAEC da kuma NECO?
A ina kuke samun data card da kuke amfani da shi a wayoyinku?
Ina samun data mai sauƙi kuma mai daɗin amfani a application ɗin Spark Data.
Ni ina amfani da manhaja na Spark Data a wayata ta hannu domin samun recharge card da kuma printing wa jama'a gaba ɗaya.
Ni dai ina amfani da Spark Data domin biyan NEPA kuɗin wuta.
Ni ina amfani da manhajar Spark Data domin duba result ɗin WAEC da kuma NECO.
Ni na amfani da Spark Data domin printing data card da kuma bada sari.
Ka garzaya Play Store ka sauke naka.
Sannan ba mu tsaya iya nan ba, da Spark Data za ka iya printing recharge card, za kuma ka iya printing data card. A Spark Data za ka iya printing result kamar NECO, WAEC da sauransu. Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki da Spark Data. A Spark Data akwai referral mai tsoka. Ta yadda za ku samu application ɗin Spark Data, da fari za ku je Play Store ku yi searching Spark Data, ku yi installing, sannan kuma ku yi register, sai ku ci gaba da more garaɓasar Spark Data akan wayoyinku na hannu.
Na yarda da Razika a duk faɗin ƙauyen nan, kuma na tabbatar ba za ta taɓa cin amanata ba.
Amma fa kar mu sakankance mu ɗauka cewa Mina ta haƙura ne ta tafi. Ta tafi ne kawai saboda kar ta saɓa wa mahaifinta. Kuma na tabbata yanzu babu mamaki tana can tana wani sabon shirin.
Faɗi ki ƙara, Lari, kina ji na? Mina ba matar da za ta zo ta ƙyale mu yi abu cikin sauƙi ba ne.
Ko me za ta yi, mu a shirye muke, saboda Mina ta riga mu zuwa garin nan. Ta saba da mutane, dole tana da 'yan leƙen asiri wanda za su dinga zuwa suna kai mata gulma da maganganu.
Amma wa kake zaton zai yi mata leƙen asiri a duk faɗin ƙauyen nan?
Ni kaina ban sani ba, amma daga yanzu mu sa ido, mu nutsu, duk wanda ya zo ya raɓe mu, kawai shine ɗan leƙen asiri.
Akwai mutanen da suke so su raɓe mu saboda mu 'yan damba ne. Ita kuma Lari ka san ai likitan awaki ce.
Da Allah malam, likitan dabbobi ake cewa.
A to kuskure ne? Mu 'yan damba ne, ita kuma likitan dabbobi ce. Mu mutane suna so su saba da mu. Ita ma mutane suna so su saba da likitan dabbobi ce ita ma.
Ba irin wannan sabon ba Dauda. Duk mutumin da yake zuwa wajenka ba kai kake zuwa wajensa ba, to wannan mutumin yana da matuƙar haɗari. Saboda dole za ka same shi akwai wata ɓoyayyen manufa a tattare da shi.
Ban gane ba DJ.
To Lari ke ma kenan bare ni.
Yanzu ƙaddara in mun fita akwai mutanen da muke burge su. In mun fita suka gan mu, su kyautata mana, mu bar su a nan inda suke.
Haka ne ma mana. Ni ma wallahi wani lokacin in na fita haka yara za ga suna taga min hannu kamar wani babban jari. Wallahi.
Yanzu kawai mu ga wani mutumi ya zo yana raɓan mu kuma ya san ba tun yau muke a garin nan ba. Kaga kawai za mu ɗauka ɗan leƙen asiri ne.
Oh, yanzu kan na gane karatun naka ba matsala.
Shikenan, ni ma na gane. Yanzu kenan kana nufin dai mu kasa kunne kuma mu sa ido. Duk wanda ya zo jikinmu ya nuna cewa yana son mu, kenan ɗan leƙen asiri ne?
Haka nake zato. Amma ba lalle ba ne hasashen ya zama gaskiya. Amma ina da tabbacin hakan zai iya zama gaskiya.
Shikenan, za mu sa ido mu gani.
Kar ku yi tunanin wannan game ɗin mai sauƙi ne. A wannan karan za mu fuskanci babban ƙalubale domin za mu fafata da mutumin da ya cuce ni kuma ya yi nasara a kaina har sau biyu.
A lokacin da ya cuce ki, ai ba mu shigo tawagar ba. Amma yanzu mun shigo tawagar kuma za mu taimaka miki cikin yardar Allah za a yi nasara.
Hakan nake fata, shi yasa na zaɓe ku kuma na neme ku saboda mu yi aikin nan tare.
To amma fa kin san cewa ni ina da harkoki da yawa. Za ki iya nema na maybe a lokacin kuma ki kasa samu na. Hakan ba zai zama matsala ba ko?
Na san kana da harkoki da yawa Alhaji. Amma kana da kuɗi, shi yasa na zaɓe ka domin idan harkan kuɗi ya tashi, na san za ka iya taimaka mana.
Wannan ba damuwa. Duk lokacin da matsala ta taso in dai ta kuɗi ce, kawai ku sanar da ni. Insha Allahu za a magance ta.
Wannan shine dalilin da yasa na saka ka a cikin sabon tim ɗina.
Amma ina wannan ƙawar take Bilki, amma tana nan tana iya bakin ƙoƙarinta ko?
Fita batunta Alhaji, wannan fa 'yar ƙauye ce, sannan kuma ita kanta kanta baya ja.
Kawai na kira ku ne domin mu gudu tare mu tsira tare, saboda a ceci wannan tim ɗin.
Babu damuwa. Muna tare da ke 100% insha Allah, kuma za a yi nasara.
Na gode.
A wajen Mina wannan shine faɗan ƙarshe, amma mu a wajenmu yanzu muka fara, saboda mu yanzu muka sa hannu a faɗan.
Ɗahiru, nan gurin fa ba jami'a ba ne, tun ɗazu an fi awa ɗaya ana wannan zancen, ko abinci ba mu ci ba, ka ban mutane da yunwa.
To yanzu ba ga irin ta nan ba, daga an fara magana sai ka ce ka gaji.
Kai wallahi baka isa ka hana ni jin daɗi ba, ubana ne kai.
A'a, dole in sa maka doka saboda ni na ɗauke ka aiki, bayan da za a yi ina gani in bari ka kashe kanka.
Awo, ashe kai baka damu ma da rayuwata ba kenan. In na gama aikinka ko in mutu ko in rai kenan kake nufi ko?
Shikenan, idan na gama wannan dil ɗin ba ruwana da kai, in ya so ka je ka kwanta akan titi mota ta bata kanka, me nawa a ciki?
Wallahi kai ba ɗan arziki ba ne wallahi. Ni ban san ma me yasa nake tarayya da kai ba wallahi.
Saboda zuciyarka ba ta da kyau, zuciyarka ta mutu, ko zagin ka ne sai ka bi ni, duk inda na sa kafa sai ka bi ni.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah in dai ka so ka kure ni, billahi lazi sai dai ma dukan tsiya, ki daina kallo na wallahi, sai dai ma dukan tsiya wallahi.
Zaka da ke ni?
Eh, to ka taho mana.
A lalle wuyanka ya isa yanka, ko tsine maka ne albarka sai ta bi ka, to zo ka da ke ni.
Me yasa kuke irin wannan ne dan Allah dan Annabi? Yanzu fi sabilla idan wani ya zo ya ji ku kuna irin wannan abin ai sai ya raina ku.
Kin ga kawai ki bari in koya wannan gayan hankali.
Na ce ka zo ka koya min hankalin mana idan dan kana gani na dan kukut a ƙasa.
Kai Didi boy, ya kake ma oga irin haka ne?
Sai da Allah dakata wallahi, ogan ki dai wallahi ni ba ogana ba ne wallahi. Kin manta tun ina yana biyo ni gida ina jika masa kwaki yana sha, wani lokaci dinka habbudarsa. Yanzu kaina ne ɗauɗimi wallahi.
Wallahi da kenan, amma ni yanzu asiri na a rufe yake, ni mai arziki ne yanzu, sai ka jira wallahi.
Kai ɗin banza wallahi, wallahi baka isa ma biyayya ba wallahi.
A'a. Baiwar Allah, lafiya?
Dama wajenka na zo.
Wajena kuma?
Eh, idan babu damuwa zan so mu je mu yi magana ne.
To ke ɗin wace ce?
Albishirinku al'umma, ga wata muhimmiyar sanarwa. Katafaren kamfanin sai da atamfofi, yadudduka, lace material kala iri daban-daban na 'yan birni 'yan kwalisa, wato Jajumaji Investment.
Sun shirya muku gagarumar garaɓasa irin ta ta farko, ma'ana Ramadan Bonanza. Za ku iya cin kyaututtuka kamar haka, irin su fridge, plasma da cylinder gas da kuma yadudduka da atamfofi da dai sauransu.
Ga mai son shiga tsarin gasar, da farko zai tura 10,000.
Duk wanda ya zo a gaba ta farko ko ta 100 ko ta 200 ko kuma ta 1,000 ko ta 2,000, tabbas zai ci wannan gasar.
Ga wanda suke a wajen Najeriya kuwa, za a tura musu a duk inda suke a faɗin duniya.
Tambayoyi kawai za a yi a ci wannan garaɓasa kai tsaye.
Gurin za ku shiga ta wannan namba kamar haka: 08036877416.
Ko kuma 08031823886. Wannan lambobin su ne za ku shiga group WhatsApp ku ji ƙarin bayani dalla-dalla.
Ku ji yaushe za a sa kuɗin kuma da yanda gasar za ta kasance. Kar dai ku sake wannan gwaggwaɓar garaɓasa ta wuce ku.
Rayuwa sannu daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Haba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan ga ƙarshen alawa mai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kayinta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta, ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi. Mai ɗan gwamna, ɗan gwamna, gwamna, ɗan gwamna, Burga ba zai wa kai ba, yadda kowa ke yi har sutura ba zai wa kai ba. Gashi yayi tabulayi zaman kashe wando duba, shagalinsa yake yi, ɗan gwamna bai wa kansa faɗa ba. Soyaya kenan,